Sunana Ashiru Sabiu Tankuri. To ni dai abin zan ce a wannan tafiya ta PDP to alheri ce. So na farko, abu na farko da ake cewa shugaban ƙasa ya ce idan har Allah ya kai shi ga nasara, za da aka rantse shi ranar wannan shekarar zai buɗe boda. To a nan kaɗai ya ishi matashi ya gane cewa akwai nasarori cikin tafiyar nan. Saboda shi yanzu matasanmu ko masu ɗauko kaya kaɗai daga Nijar, wannan kaɗai ya ishe su su tsaya nan wurin. Yanzu wasu mafi yawancinsu daga ciki sun wasu sun koma ma an ja sun kuma irin ɓangaren bandit ɗin da sauransu, ba su da abin yi. Wasu 'yan sace-sace, wasu menene, amma idan aka buɗe boda za a samu sauƙi wannan ɓangaren. A ɓangaren kasuwanci, shugaban ƙasa ɗan kasuwa ne, gwamnan mu ɗan kasuwa ne, Sirajo Aminu Makera ɗan kasuwa ne, kaf ɗan takararmu na PDP ɗan kasuwa ne. Yau kaga za su kawo mu hannun jari, za mu sa hannun jari kala-kala, za su jawo mutane daga ɓangaren waje. Duk za mu samu wannan ɓangaren wannan abubuwan. Sannan idan aka ce an koma ɓangaren kasuwanci, da muna iya sayan fulawa, kamar fulawa za mu iya sayan ta kamar miliyan 12 haka a tirela ɗaya. Yanzu idan hukuma za ka je saye, ana za ka gani fulawa ta koma miliyan 20 da wani abu ko fiye ma da haka. Ka sayo yau abu buhu ka sayo guda ɗaya, ka saye shi 7,000 da can. Yanzu a zaman yanzu fulawa 30,000 take. Ta linka sau nawa kenan? Ka ga sau uku da rabi. Yanzu ba mu ba matasa, hatta ku dattawa, na san za ku so cewa Allah ya damu da wannan abubuwan da ake na da. Fulawa kana sayan ta 7,000, mai ka saye shi 6,500, shinkafa 7,000, siga 6,000 da wani abu. Kaga dole za ka ji daɗi yanzu kai kanka, za ka more rayuwarka.
Na'am, a kayi maganar cewa har idan Allah ya sa aka kafa gwamnati, za su yi ƙoƙarin da dukkan su 'yan takarar na 'yan kasuwa ne, za su yi ƙoƙarin jawo maku abokan hulɗa musamman daga waje. To ku da ke nan gida, kamar menene kuke ganin ya kamata ku mai da hankali akan shi dangane da harkar kasuwancin?
To, ni dai kamar ɓangare na, zan ce ni ɓangare na ɗan kasuwa ne, ɓangare kala kala ne da yawa. So duk wanda aka kawo mu ɓangaren mu, ba mu kaɗai ba ma, ɓangaren da aka kawo na kasuwa, insha Allah ya zo nan Katsina, Katsina an san cibiya ta kasuwa da daɗewa ma, da tun kama a haihe mu. Kuma duk wanda ke bakin boda nan wurin Katsina ya san cewa eh, nan cibiya ce ta kasuwa. In Allah ya sa aka kawo mu hannun jari ko nan me nan wurin Katsina za a sanya shi. So da kaji shugaban ƙasa na cewa ko kuma gwamnati muna cewa ba, a nan Katsina akwai masu kuɗi ko 'yan kasuwa kaɗai wanda za su iya ɗaukar ɗawainiyar takarar shugaban ƙasa, ba wata gwamna ba kaɗai. Saboda muna da 'yan kasuwa. Kako dole za a samu masu hannuwan jari kala-kala domin ci gaba. Wani za ka ga ɗauki ma'aikata yana ɗaukar mutum 100. Inda aka ɗauki mutum 100 a unguwa ko a cikin gari, aka sa mutum su 10 suka ɗauki ɗari ɗari a kamfanunnuka. Kaga an ci gaba kan wannan abu.